A halin yanzu fa El Shana ya fito ya janye kalamansa, kazalika kuma ya tuba ga Allah, ba zai kuma aikata irin wannan laifin ba.
Domin a gane cewa na gane na yi kuskure, kuma na janye daga kalaman da na yi, kuma ina mai neman yafiya. Kuma tun daga lokacin da na gane na yi kuskure, na koma nake ta roƙon Allah, Allah Ubangiji ya yafe min. Kuma da ni dan adam ne, ajizi ne, dole zan yi kuskure. Dan Allah dan annabi, al'umma ai haƙuri. Sannan zan
Alhamdulillah, Allah Ubangiji ya karɓi tubanka. In taƙaice muku, cikin bidiyon nasa da yake na da tsayi, ya nemi afuwar al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ma inda ya ce duk wanda ya bata yana neman ya yafe masa. Sannan kuma da Allah a taya shi da sharing din bidiyon, ba don kuma don mutane su gane cewa ya tuba taubatan nasuha, ma'ana ba zai ƙara koma irin wannan aikata laifin ba. To da wannan muke roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe maka kurakuranka, kuma mu ma Ubangiji Allah ya yafe mana kurakuranmu, wanda muka sani da kuma wanda ma ba mu sani ba. Dama ɗan adam ajizi ne. Yau mutane na, da Allah ku yi sharing ɗin bidiyon nan, yadda wancan lokacin ya kuskure muka yaɗa, yanzu ma muna buƙata a yaɗa wannan. Shine adalci. Sannan ta ɓangare na, ni kaina El Shana nema alƙawarin zan koma in cire wannan bidiyon, tunda dama gyara ake da buƙata, kuma ka ce zaka gyara, ko kuma in ce ka gyara, insha Allahu rabbi. Yauwa, hana tafi ma na dawo. Mutane na, wannan application din na Hamdala Data, data su tana da kyau, sannan kuma suna da sassauƙan farashi. Za ku iya zuwa Play Store ku yi downloading, ku ci gaba da siyan data. All the best. Ni ne naku Sultan.
Subscribe my YouTube.